Abubuwa uku suka fi ci min tuwo a ƙwarya. Na farko, yadda wasu matasa suka mai da kafar wajen wani dandali na cin mutuncin malaman addini, a ɗora hoton malami babba a ce masa kwarto ko a ce masa fasiki ko a zage shi, wadda ya kashe sama da shekaru 40 yana ba addini gudunmawa. Kai ka san ya fi sama da mutum 10,000 waɗanda ba su da amfani cikin al'umma. Sai ka ga wani matashi wadda Fatiha na gagararsa ya dage wajen kafirta wannan malami da cin mutuncinsa. To ba abin da ya fi min takaici ganin wannan, wani lokacin yana sa na ji cewa na daina yin TikTok ɗin gaba ɗaya. Abu na biyu shine yadda mata Hausawa 'ya'yan musulmi idonsu ya bushe, babu kunya, sai ka rasa wa suke tsoro. Ka ga mace ta dage wajen nuna tsiraici da maganganun batsa, kai ka yi tunanin ba ta da iyaye, ba ta tsoron idanun mutane, ba ta tsoron bakin jama'a, kawai abin da ta ga dama shi take yi. To sai ka rasa irin waɗannan mata waye zai dakatar da su. Na uku, waɗanda za su shiga comment section, duk da ban fiye fuskantar wannan ba, kaga sun dage wajen zagin wani, ko yana yin abin da bai musu ba ne, ko abin da yake yi ɗin daidai ne amma ya saɓa da fahimtar su, sai kaga ana ta yin bad comment. Shi kuma wannan bad comment yana yi wa da dama takaici. To lalle wannan idan na ga ana yi wa mutane wannan, musamman mata, a cewa wata karuwa wadda shaida ce ta zina kana buƙatar gabatar da ita, da maganganu waɗanda suke na rashin dacewa. To lalle wannan bad comment yana ɗaya daga cikin abin da yake ci min tuwo a ƙwarya, duk da ban fiye samun su ba.